Kamar da kuka sani, ƙungiyar Labour ta je wato yajin aiki baki ɗaya duka nan ƙasar, babu wanda ya san cewa ba yajin aiki. Sannan kuma alhamdulillahi, Labour sun dawo wato aiki jiya kamar da aka sani. A dalilin zuwa wannan yajin aikin kuwa shine wato ana buƙatar wato a ƙara ma ma'aikata albashi, saboda bare yiwu a ce an ɗauki ma'aikaci, a ce a wata an ɗauki ka sabon aiki an baka 30,000 ko 50,000, ba zai ishe ka ba. Saboda me? A sanin kanku ne cewa yanzu nan ana tsadar rayuwa wannan ƙasar, abinci ta yi tsada. Sannan kuma irin in kashe da 50,000 kasuwa ba lallai ta ishe ka ba har ka saya abu zai ishe ka a gidanka da kai da iyalanka. Saboda haka Labour sun gani ya dace gwamnati ta ƙara kuɗin nan kaɗan yawa, saboda a samu wadataccen abubuwa a wannan kasan tamu ta Najeriya. Bayan haka, bayan ai magana, Labour sun yi sisin sun labarin 100,000 ba ma kowane ma'aikacin da zai shiga aiki sabo. Saboda haka su wato gwamnati ba su tsaya a wannan matsayin ba, amma yanzu nan an dakata da wato yajin aikin da ake yi sai zuwa nan da sati ɗaya. Idan ba su gyara ba, sannan za a ci gaba da wato yajin aikin da ake yi. Ubangiji Allah ya samu dace.